To jama'a, da Allah mu dan matso kusa mana sake tunasar da mu wani magana na manzon Allah mana mai muhimmanci. Wallahi yana da muhimmanci sosai, kuma yana da kyau dukan mu mu tarayya a cikin shi. Saboda haka kai ma in kana so ka yi tarayya a cikin shi, ka samu ladan hakan, dan Allah kai sharing wannan bidiyon, ka danna like ko kuma kai comment. Kuma comment din kai wa Annabi salati a ciki, kai wa Annabi salati. Ka gane, idan kai wa Annabi salati, kai ma ka san abin da zai biyo baya ko? Saboda haka wannan mun sharing a ciki mana wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma zai taimake mu idan kana son ka yaye wa kanka damuwa ko ka raba kanka da talauci, sannan ka samu tsayin kwana. Ka san kowa akan bashi kwanakin da zai a duniya ko? To akwai maganan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu yin irin wannan abun, ya ce yana ƙara musu tsayin kwana. Ko kai baka so kai kwanan ka yi tsayi ne, ka kula da 'ya'yanka, ka yi training ɗinsu, ku yi komai tukunna kafin Allah kuma ya ɗauke ka, kuma ka tuba wa Allah, ka samu tsayin kwana wanda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda suka yi tsayin kwanan nan, idan suka yi abu masu kyau, suka yi samu kyawawan ayyuka, Allah na tausaya musu sosai saboda tsayin kwanakin da suka yi na Allah na jin kunyan su ma. Kai, wannan magana na san kana so ka ji shi ko? To shine zumunci. Ka rinka yi zumunci, ka rinka yi ƙoƙarin yin zumunci. Kana zuwa gurin ƴan uwan babanka, ƴan uwan mamanka, eh, ka zaga ka tafi wurin wannan, ka tafi wurin wannan, ka tafi wurin wannan. Yana da muhimmanci. Maganan kenan da na ce muku ina son mu yi, amma dan Allah ya sharing.